Zikirin Allah bayan sallah. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ya yaba da masu mishi zikiri a ko'ina, a kowane lokaci, sannan kuma da zikiri da ake yi wanda yake bayan sallah. Mun faɗi wasu daga ciki wanda ba sai mun yi ta komawa baya ba kowane lokaci. Abinda muka tsaya a kan shi shine magana akan falala ta zikiri, wanda musulmi ya gane akan cewa wannan abu ha tsira ne, ɗaukaka ce, kusanci ne ga Allah, ambata Allah bayan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari wasu mutane guda biyu, ɗayan ya mutu a wurin shahadi fi sabilillah, na Allah ya amshi ran shi, aka kashe shi a bisa hanyar Allah. Ɗayan kuma ya mutu saman shimfiɗa a cikin gidan shi. Kaga ba a gama wanda ya mutu a cikin jihadi da wanda ya mutu a cikin ɗakin shi saman shimfiɗa, ladansu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To amma bambancin da aka samu tsakanin wanda ya mutu a wurin jihadi da tsakanin wanda ya mutu a shimfiɗa, an samu ƙarin shekara guda. Ma'ana bayan mutuwa wanda ya mutu a jihadi, bayan shi sai da wanda ya mutu a nan bisa shimfiɗa shi sai da samu ƙarin shekara guda, tsakanin su kenan shekara guda ce. Yanzu da aka zo, maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa shi wannan wanda ya mutu akan shimfiɗa shi ya hilada da ɗaukaka akan wanda ya mutu a ina? A jihadi. Sabai abin sai ba su mamaki, ya aka yi haka ya Rasulallah, me ya kawo haka? Sai ce tsakanin wanda ya mutu jihadi da wanda ya mutu a kan shimfiɗa su ba akwai shekara guda ba tsakaninsu? Ya ce eh, akwai shekara guda tsakaninsu. Ya ce to a shekarar nan so nawa ya yi subhanallah subhanallah shi wanda yake raya, shi kuma mamaci bai samu ba. Ya ce so nawa ya ce alhamdulillah alhamdulillah shi wanda yake wancan wanda ya mutu a jihadi, shi a lokacin ya mutu, shi kuma wanga yana raye, shi bai samu yayi ba. Allahu akbar Allahu akbar ya yi shi kuma har so nawa ya yi shi ma so nawa ya yi, shekara guda yana yi. Ya ce kuma alaisa samun Ramadan, ba ya ga watan Ramadan ba, shi kuma wancan wanda ya mutu bai ga Ramadan ba, ambatan Allah nawa ya yi. Wannan yana nuna mana ga mai hankali, mai wayo, mai rabo, rayuwarka a yanzu yanzun nan ta yi mahimmanci ga wa'anda suka mutu. Kai musulmi, lokaci da Allah ya baka kana ambatan shi arziki ne a gare ka sosai, saboda shi wanda ya mutu bai samu wannan damar ba ta ambata Allah. To amma kadiba yanda musulmi baya da lokaci, in ya zo sallah baya da lokacin da zai ambaci Allah Maɗaukakin sarki. Kaman sai mu Allah ya bambanta mu da mamata, amma kuma sai mu riƙa mai da kanmu kaman mamata. Me yasa? Mamaci shine wanda baya nan, bai yi komi ba. To amma kai kana nan, amma kuma baka yi komi ba. Me bambancin ka da matacce? Babu bambancin ka da matacce, saboda abin da ya kamata ba kai bambancin mai rai da matacce menene? Aiki, riba. Riban mai rai yayi aiki, in bai yi aiki ba da shi da matacce duka ɗaya ne, bal la'alla ma matacce ya yi shi. To kadiba yadda mutane muka ɓata lokutan mu, ƴan uwa musulmi, ba mu neman karatun addini, ba mu neman sana addini, sai mu zo mu yi ta gungune gungune a satan mu abin da muke mun iya, mun kuma mu iya ba. Baka da malami, baka da mai daidaita ka. To kaga wannan duka shi ya sa kaga mutane, kai kana rayuwa amma da kai da matacce duka ɗaya ne. Amma ya kamata a ce mai rai kullum Ya yi matacce. A ce misali tsakanina da tsakaninka an samu tazara ta shekara guda, ba na bayan ka mutu wanga sai ni na mutu shekara guda. To ya kamata wanda aka bari rayan nan ya shiga gaba wurin lada ga wanda ya rage shi mutuwa. Saboda menene? Ka yi sallah biyar, ka karanta Qur'ani, ka yi zumunci, ka yi subhanallah, ka yi kaza, ka yi kaza. Ya kamata mamatan nan da suka rage mu, gobe kiyama an aka je, ya kamata a ce muna gaban su. To amma da mu da su duka menene? Zaka gani wani lokaci ma sun hi mu, saboda mu da kanmu amwatun ghairu ahya. Allah ya ce matattu ne su, ba rayu ba ne. Menene? Kana da rai an kire ka kuma matacce, saboda ba kai aikin da mai rai yake so a yi ba. Baka karatu, baka zikiri, ba qiyamul laili, babu zuwa makaranta, ba sauraron wa'azi, kawai abin da ka sa gaba abu mai kubcewa. To wannan kai da matacce rayuwarka ɗaya. Shi yasa Allah ce amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharij minha kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Allah ya ce shin ba ku mamaki wanda da matacce ne, dan adam da kai babu kai, matacce ne. Aw man kana maitan, kai da matacce ne, ko kuma wasu malamai suka ce a'a, da kai baka san shiryuwa ba, Allah ya halicce ka jahili ne, baka san komai ba. Mutane da Allah ya halicce su da farko sun zo jahilai ne, ba su san addini ba, ba su san aqida ba, ba su da halam, ba su da haram. Mutum ya armu matar baban shi, mutum ya da haka ne. To sai kasance mine ne? Maitan, shi da matacce duka ɗaya ne. Allah ya ce fa ahyaynahu, sai muka raya shi. Da muka raya shi da mi? Da karatu, ilimi, da wa'azi, da ambatan Allah, da sanin halal, da sanin haram. Fa ahyaynahu, muka raya shi da sani da aiki. Allah yake cewa waja'alna lahu nuran yamshi bihi fil nas, sai muka saya mishi haske wanda zai riƙa yawo da shi cikin mutane. Da kai cikin duhu kake, ba a ganin haskenka. Allah ya ce ku ji shi kamar masaluhu fi zulumat, kamar ba shi ba ne da batacce, yanzu gashi. To mutane yanzu suna cikin hasken amma su duhu ne. Ga ilimi tare da kai, ga sani tare da kai, ga hanyoyin aljanna tare da kai, amma babu ɗaya wanda kake kulawa da shi ka amfana. Kaga da kai da matacce duka mine ne? Ɗaya. Bal wani bi ba mataccen ma hika. Yana dukkan mutumin da bai yi rayuwa ba ta mai rai, to matacce shi da matacce duka ɗaya ne, ko da yana da rai. Ya anna mine ne aikin mai rai? Mai rai ya ribanci lokacin shi, mai rai ya ribanci damar shi. Kakin rai aro ne aka baka, ya dan fita, fita zai yi, kana kuma hutar da zai yi ba a baka labari. Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, babu wani mutum da za a bari a duniyan nan, babu shi. Afa in mitta fahumul khalidun, in ka mutu kai annabi, su barin su za a yi. Tunda annabi ya mutu ya isa, ya ishe ka ishara. Wani kame kame, wani shirye-shiryen duniya saboda gaba in yi, saboda yara, saboda wallahi tallahi billahi lazi la, wannan bata lokaci ne, wahala ce ake sha kawai. Ba abin da zai faru sai abin da Allah ya ga dama shi. Amma wai ba abin da kuka shirya ba ne zai riƙa samu, ko kuma abin da kuka tsara ma iyalanku na kiyayewa, a zatonka ba za su shiga wahala ba, ko kuma a zatonka wannan ba aikinka ba ne malam, ka huce iyaka, ka huce iyaka. Allah shi ke tahiya da rayuwar kowa. Kai ma da ka zo babanka bai aje ma komi ba, mamanka ba ta aje ma komi ba, haka ka zo ka samu kanka kuma Allah ya baka. Saboda haka in ka ɓata ma kanka lokaci, kai rayuwa ta matattu, to ka cuci kanka, ka cuci kanka. Me rayuwar matacce? Kana da rai ba kai abu na mai rai ba. Allah ka shirye mu. Me ka wannan magana shine da yawa daga cikin mutane suna wasa da ambatan Allah bayan sallah, ba su da lokaci. Daga an yi assalamu alaikum ba su tsaya su nutsu su ambaci Allah bayan sallah kamar yadda suke nutsuwa a cikin sallah. Alamar sallar mutum ta yi, to ka gani bayan ta mi zai. Wannan zaman da kake na bayan sallah kamar lallashin Allah ne kake yi. Astaghfirullah, mi kai? Zunubi kai? Ibada ce kai, kuma kace astaghfirullah, astaghfirullah, kaman kana lallashin Allah. Ubangiji, baƙon da zai zo A raka shi da bakon da zai zo ce na tafi, kowa ya ƙyale shi, wanne ne zai ji daɗi? Wanda aka raka ko? To amma wanda ya zo ka aka ce na tafi, aka ce sai an jima shi, bai jin daɗi. To wannan sallar taka ita ma, zaman nan da kake ka ambaci Allah, ka kire shi, ka yi zikiri mai yawa, alama ce akan cewa lalle ka tsarkake Allah. To da yawa daga cikin mutane ba su ma san ba menene annabi yake karantawa bayan sallah. Sai wani ya zo, kaga wani yana karanta wata iza waka'a, ko an ba shi wani wuridi na shirme, wai samun kuɗi. Samun kuɗi baya buƙatar wuridi. Kafirai mi suka ma Allah ba su kuɗi? Sabo, masu sai da giya, masu mazinata, mi suka ma wuridin, mi suka samu kuɗi? Wannan tsari ne na Allah, ya ba wanda ya ga dama, ya hana. Kaka ɓata lokacinka akan neman wuridi na mi, na yin kuɗi. Ka yi wuridi na samun rahama Allah da aljanna, shi shine babban wuridi. Wani wannan kuɗi wanga, duk abin da kaga ka samu, Allah ne ya so shi, ba wuridinka ba ne, ba wani abunka ba ne. A'a, Allah ne ya ga dama ya baka. Ko ka wuridi ko baka yi ba, Allah shi ya ɗauki alƙawari sai ya ci da ka. In ka yi alheri kai ka sani, in baka yi, shi dai ya ɗaukar maka shi wannan responsibility, duk halittar shi sai ya ci da ka. Kenan sauran aiki wannan ku babu ruwanku da. To mutane sai muka zo muka sa kanmu cikin wani abu kawai saboda ɗan guntun sani da kake da shi, sai ka sa ma kanka kamar ma kai kake tafiya da rayuwarka. Wannan shirme ne wallahi. Kowa ya kama kanshi kuma ya koma ga Allah, ya yi ma Allah abin da yake so. Kan mu yi rayuwa ta matattu. Menene matacce? Muka ce matacce shine wanda yana da rai kuma bai yi abin da ya kamata mai rai yayi ba. Wani shi da matacce duka ɗaya ne. Allah ka shirye mu, Allah sa mu gane. Saboda haka a nema a san me manzo Allah yake faɗa bayan sallah, in yayi me yake karanta. Kaga asuba tana da zikiri nata wanda ake, magariba tana da zikiri wanda ake yi, haka wasu salloli manzo Allah ya keɓance da.